2026 shekara ta miladiya. To, kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi, eh? Zulqa'da na ce? Oh, Zulhajj. To, irin wannan wata, irin wannan yini, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab Imam Malik bin Anas. Wannan mazhab an gina shi ne akan koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya faɗa cikin Risala: wa fi ittiba'i salaf salih najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Koyi da magabata salihai shi ne tsira ga wannan al'umma, kuma su suka fi cancanta a yi koyi da su game abubuwan da ake tawili na littafin Allah da sunna, da kuma su suka fi cancanta a bi su akan abin da suka yi istinbatin shi. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'ah. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a a cikin shi. Mun san ko yadda bid'a take, kamar yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam ya gargaɗi, ya ce: wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura suna wanda aka kirkiro bayan shi, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata wanda yake babu bid'a ciki, ga shiga wannan mazhab ta Imam Malik bin Anas. Allah ya ba mu ikon riko da ita. To, har yanzu dai muna nan babi da ke magana game da ila'i. Ila, eh?
Wajen na kwana a daji ba sai dai inda za mu tashi aula a bitanna sai dai kuma mun muka kwana a daji.
Oh, oh, to abun nan, a shi ila, kamar yadda Allah ya ce: lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata ashhur, fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allah sami'un alim. Ila shine mutum ya yi rantsuwa ba zai taki matar shi ba, don wani dai rikici da abubuwa, ya rantse: wallahi la ata'uki, ko ba zan take ki ba, ya rantse. To, tarabbusu arba'ata ashhur, ana bashi jinkirin wata 4 ya take ta. In kafin wata 4 ne ya take ta, to dole sai ya yi kafaran wannan rantsuwa da yi, domin ya ce wata 4. Amma in bai take ta ba har wata 4 suka kare, to yana da nan ko dai ya koma, shine fai'i, fa in fa'u, ya koma ya sake ta ba kafara, ko alkali ya sake ta. Amma Allah bai yarda a ajiye mace haka nan mu'allaka, ita ba mace ba, kuma ita ba a mu'ashara da ita. To, mun tsaya wancan sati aka ce wajtahada wa tallaqa fi la a'zilanna aw la abitanna aw taraka alwata dararan wa in ga'iban aw sarmada al-ibadati bila ajlin ala al-asah. Nan akwai lafuza da kuma abubuwan da in mutum ya yi ba ila'i ba ne. Wanda ya ce ma macen shi la'azilanna, zan yi zan yi ba zan yi ba zan yi zan yi izal, menene azl? Shi ne mutum ya je ma mace amma ba zai fitar da maniyi ba a cikin farjinta, daidai lokacin da zai kawo sai ya fita. Wanda ce matan shi lalle zan yi haka, kuma ga alamul qasm, wallahi zan yi haka, wannan ba muli ba ne, ba ila'i ba ne. Abinda za a yi, ijtahad al-qadi, alkali zai ce talawum, a bashi lokaci ya je mata zuwa sosai cikakke. In yaƙi, shi alƙalin zai ijtihadi, ya ce na baka sati 2, in baka wato sauka kanta ba, tunda ta kawo ƙara cewa kana mata azumi, In baka je ka tsaya ka biya mata buƙata ba, na baka sati 2, ta zo ta kawo mun ƙara, zan sake ka, zan sake ta. To wannan ijtihadin na ba za a ce an ba da wata 4 ba ne kamar ila'i, domin ba ila'i ba ne. Wa tallaqa, in kuma ki zuwa, alƙali ya sake ta. Haka nan wanda ya ce wallahi la abitanna inda ke, wanda ya ce ba zai kwana a wurinta ba, ba zai kwana a gidanta ba, to shi ma ba ila'i ba ne, shi ma hukuncin shi ɗaya. Alƙali zai ba da hukunci ya ce na baka sati kaza ko na baka wata kaza ka kwana a gidanta tunda ta kawo ƙara, in ba haka ba zan sake ta. Duk ba ila'i ba ne. Watarkal watsi dararan, ko ya bar takin ta don je cutar da ita, wa in ga'iban, ko da baya nan, to shi ma hukuncin shi ɗaya ne. Duk abun nan atafa a kan hukuncin wasu ta hada wa tsallaka. Wa in ga'iban, ko da kuma baya nan ne, amma mata ta kawo ƙara miji ya bata. Ina Makka, wani ɗalibi wata rana zan zo hutu sai ce mun da Allah ga abu a kama matar shi. Na ce a'a, kana da mata a Najeriya? Ya ce eh. Bayan na zo na sa an kira ta, an ba ta abin da za a ba ta, sai ta ce watan ta, shekaran ta 9 tsakanin shi da wannan. Ya tafi can ya zama tukari ya bata nan. Shekara nawa? 9. Na koma na ce ashe matan nan shekara 9 ka bata? Ce wallahi wai hali bai da kuɗin da zai kawo ta, shi kuma bai da kuɗin da ma zai zo hutu. Shekara 9. To kaga wannan mata da ta je wurin alkali ta ce ga mijina yana cutar da ni, to sai alkali ya sa a yi magana, ka zo na baka wata 2 ka zo, in ba ka zo ba zan sake ta. In bai zo ba alkali yana iya sake ta, ba sai ya yi wata 4 ba. Ausar madal ibada, ko shi kullun cikin ibada yake, dare sallah qiyamul layl, da rana kuma azumi, to ba lokacin kusanta mata. Bila ajalin alal asah. Wannan ai Ustaz bai haka ba, wannan jahili ke haka. To in yi haka ba tare da ajali ba ko alal asah, duka wannan ba ila'i ba ne. Nan alkali zai ce kai bawan Allah nan mai sallan dare, yani to ai ko dare ma qumil laila illa qalila, ko kai ka samu wani juz'i na dare, ko farkon shi ko ƙarshen shi. Kuma abun nan inna nashi'atal layli hiya ashadu watana wa qawm qila. Nashi'atal layl shine ka kwanta can ka tashi thuluthul akhir min al-layl kai. Wannan daren tsakanin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 3:30 dai ba zai iya kusanta matar shi ba. To wannan alƙali zai kira shi ce to kai mai ibada dare, ko dai ka zo ma matarka ko a sake ta. Amma shari'a ba ta yadda ka laɓe da sunan addini wai kai kana ibada ba, ka ce ba za ka kusanci matarka ba. Alal asah abin da fi abin nan, amma ba za a hana shi ibadar shi ba, domin ba za ka shiga tsakanin bawa da zai yayi bakance ba ka sani ba. To wala in lam yalzamuhu bi yaminihi hukmun fa kullu mamlukin amlikuhu hurrun. Haka nan baya cikin ila'i wanda yake wato rantsuwar shi ba ta lazimta mishi wani hukunci, wato ita rantsuwar da ya ba ta lazimta mishi hukumin wani hukunci, kamar wanda zai cewa kullu mamlukin amlukuhu hurrun, ya ce ma mace in na take ki dukkan bawan da zan mallaka, amlikuhu zan mallaka, ya zama ɗa. To kaga nan ba ila'i ba ne, tunda ma bai mallaki ba, mustaqbal ne.
To wannan ba zai lazamce shi ba. Aw khassa baladan, ko ya keɓe wani gari qabla milkihi, kafin ya mallaki wannan bawan, ya ce to duk wani bawa da zan mallaka a garin Kaduna in ya take ta da abun nan ne, to duka wayannan ba ila'i ba ne. Aw la wata'aki fi hadhihi sana, ko mutumin ya rantsi ya ce wallahi cikin shekarar nan ba zan take ki ba, shi ma ba ila'i ba ne. Me yasa? Dan ya ce cikin shekara. Illa marrataini, illa marrataini, sai marrataini aw marratan hatta yata'a wa tabqa al-mudda. Wanda ya ce wa matar shi wallahi ba zan take ki ba cikin wannan shekara sai so biyu kawai cikin shekaran, to shi ma ba ila'i ba ne. Domin me? Domin ko zai iya takin matar shi so biyu a cikin shekara ba tare da ila'i ba.
Wata huɗu gida.
Domin jiran wata nawa ne ake na ila? Wata 4 ko? To saboda haka in a ce a Januwari ya yi wannan rantsuwa, farkon Januwari, ga Januwari, February, March ko April, farkon May ko ƙarshen April sai ya take ta. Ya take ta ko? To a gaban shi akwai wata nawa kuma? 8. Saboda haka ban ya take ta kuma sai jira wasu wata 4 sai ya take ta ko? A gaban shi kuma nawa ya rage? Kun ga kenan bai karya dokar Kur'ani ba. Saboda haka wannan ba za a ce muli ba, ba za a ce ya ila'i ba. Au marratan, ko wanda ya ce ba zai taki matar shi ba sai so ɗaya a shekara, sai a jira shi a gani hatta ya ta'a. Tunda yana ya rantsuwa wallahi cikin shekarar nan so ɗaya zai don take ta, sai a jira shi a gani yaushe zai take ta. In ya take ta, abin da ya rage ya fi, wato tabqal mudda, abin da ya rage na watannin da ya rage, in ya zama abu ne wanda yake ya gaza wata 4, to wannan ba ila'i ba ne. Domin ila'i sai ya wuce wata 4.
Tabqal mudda.
In ya fi wata 4, in ya fi wata 4 ya ce ba zai take ta ba, to wannan ya zama ila'i. Wala in halafa ala arba'ati ashhur, wanda ya rantse cewa wallahi zai wata 4 bai taki matar shi ba, shi ma ba muli ba ne. Domin Qur'ani da ya nuna da wata 4, wanda ya wuce wata 4 ne. Da ya ce tarabbasu arba'ata ashhurin fa in fa'u, bayan wata 4 kenan, shi ma ba yana cikin ila'i ba ne. Aw in wata'atuki fa alayya sawmu hadhihi al-arba'a. Wani ne ya rantsuwa ya ce in ya taki matar shi to lalle ya zama wajibi a kan shi, alaihi alayya ko sawmu hadhihi al-arba'a, wayannan watanni 4 zai azumin su. In ya take ta akwai azumin wata 4 a kan shi. Na'am, eh, wannan ba muli ba ne, amma me in wati'a samahu ko samahu baqiyataha, in ya take ta to abin da ya rage na wayannan watanni su yayi azumin su. To wal ajlu, to in an ce ila'i ne ajalin shi, yaushe ne yake farawa? Sai ka ce minal yamin. Ana fara ƙidaya wayannan watanni 4 daga rantsuwar ran da ranar da mutumin ya rantsuwa, minal yamin. In kanat yaminuhu sarihatan, in ya kasance wannan rantsuwar da yayi yani bayyananna ce, koko ilzaman, koko ana iya fahimta daga maganar shi zai lazimce shi. Fi tarkil wat'i, wato abu ne wanda ya bayyana zai bar takin matar shi. La in ihtamalat muddatu ko muddatu bi yaminihi aqal. Amma in ya kasance ihtamalat cewa yana yiwuwa ne muddatu yaminihi, lokacin wannan rantsuwar nashi aƙalla bai kai wata 4 ba, Aw halafa ala hinthin fa min ar-rafi wal hukm. Ko yi rantsuwa alal hinth. Kun san rantsuwa iri biyu ne, akwai rantsuwa alal hinth, akwai rantsuwa alal bir. Rantsuwa alal hinth shine ya ce zai yi abu, ya rantse abu zai yi abu, ya ce wallahi zai taki matar shi, ko wallahi ba zai, wallahi zai taki matar shi. Kun ga nan ya yi rantsuwa kan hinth ne kenan. Ana jiran shi yana nan da laifin kin cika wannan rantsuwa matukan bai take ta ba, ko shine yamin alal hinth. To yamin alal birfa, wanda ya ce ba zai take ta ba, ya yi rantsuwa ba zai take ta ba, sai ya takan ne sannan za a ce ya yanke, ya karya. To wanda ya rantsuwa ala hinfin faminar rafi wal hukum, yaushe ne ake fara ƙidaya mishi wayannan watanni na ila'i? Lokacin da matar ta kawo ƙara kuma aka yanke hukunci, daga lokacin, ba daga lokacin da ya rantsuwan ba. To nan akwai khilaf tsakanin malamai. Ya ce wahal al-muzahir, wanda ya ce ma matar shi ke kaman bayan mahaifiyar shi take, ya yi mata zihari, in qadara ala takfir, kuma yana da ƙarfin iya yin takfiri, shine yan ta baiwa ko azumi ko ciyarwa, duk yana da ƙarfin iya yi ala takfir, wamtana sai ƙi. Mutum ne zihari ga matar shi, kafin ya zo mata ya kamata ya yi mai kafara ko? Kuma yana da ikon yin kafara, ya ƙi. To kal awwali, hukuncin shi za a fara ƙidaya mishi kamar na farkon nan wanda ya yamini sarihan, wanda ya ce wato za a fara mishi daga ranar da ya wannan rantsuwa, ko daga ranar da ya wannan zihari za a fara, tunda yana da ikon yi kafara ya ƙi. Saboda haka sai a ce mishi tun da ranar da kamata wannan zihari za a fara ƙidayawa kana da wata 4, ka zo wata, in ba haka ba a sake maka mata, domin yana da iko. Kal awwal ko wa alaihi ukhtisirat, akan wannan ne aka taƙaita wato al-mudawwana. Wannan hukunci daga mudawwana yake ba da ikhtisari. Ina ne muke? Au kathani wa huwa al-arjah. Koko abinda shi Ibn Yunus ya rajjaha shine na biyu, za a yi hukuncin wannan muzahir wanda yake yana da ikon yayi kafara ya ƙi yin kafara, ba za a fara ƙidaya mishi wannan lokaci ba daga ranar da ya yi wannan zihari, za a mishi ne daga lokacin da aka ɗaukaka ƙara a kan shi, wato matar shi, aka yanke mai hukunci. Wa huwa al-arjah, kuma wannan shine filin jaya. Aw min tabayyun darar, ko a'a, yaushe za a yanke mishi? Sai lokacin da aka ga cutan da ya shafi wannan mata, ba wai daga ranar da ya zihari ba, ba daga ranar da ta kawo ƙara ba. Abun alƙali ne zai duba ya gani wannan matan nan ta cutu da wannan zihari, daga lokacin ne za a fara. Ya ce wa alaihi tu'awwilat, akan wannan ne aka yi ta'awilin maganar Malik a cikin Mudawwana aqwalu. Wayannan maganganu guda uku duk suna nan ciki Mudawwana. Kal abdi la yuridu al-fai'a, to hukuncin shi ma kamar bawa ne wanda yake baya so, bayan yayi ila'i da matar shi yana da wata 2 kuma bai so ya dawo, to shi ma dole a tilasta shi. Aw yumna as-sawm, koko yayi zihari yana so ya azumi amma sayyidin shi ya hana shi, bi wajhin ja'iz, da fuska wadda yake ta halatta. Me yasa sayyid zai hana bawa yin azumi? Domin yana ganin cewa bawan shi yana azumi da rana ba zai mai aiki da kyau ba, zai iya hana shi yin kafara. To wal halal ila, to shi ila din ne yaushe ne ake warware shi?
Wa in halla.
Wa in halla ko Wa in halla wa ja'izun ko wa in halla al-ila'u bi zawali milki man halafa bi itqihi. In kun karanta sharhin nan, wan halla ko wa in halla ko wan halla a cikin wan halla da ba wa in halla ba. Wan halla ai wa zala al-ila'u bi sabab. Ila ɗin nan yakan gushe da sababa abubuwa da ke gusa da shi. Zawalu milki man, wato lokacin da mallakan ai arraqiq bawa allazi halafa az-zawj ala tarki wati zawjatihi bi itqihi, bawan da miji ya rantse cewa zai bar takin matan shi bi itqihi da yan tashi, bi an qal, me zai ce? Qala laha in wata'atuki fulanun raqiqi hurrun, in na take ki to bawa na wane ɗa ne, in na take ki bawa na wane ɗa ne. To kun ga nan ya sa kanshi a kwana. In ya sadu da matar shi bawan shi ya yantu, to kuma bai so ya yanta bawa, sai kenan sai ki takin ta ko? To in ya ki takin wannan matan, sai aka ce thumma ba'ahu, wannan bawan nan sai sayar da shi, aw wahabahu, ko ya bayar da shi kyauta, aw tasaddaqa bihi, sadaka da shi, aw ataqahu, ko ya bayar da ƴaƴan tashi shi bawan, aw ba'ahu sultan li filsihi, ko ana bin shi bashi ya talauce, sai alkali ko shugaba ya ce a sayar da bawan nan nashi, aw mat, ko shi bawan nan da yi rantsuwa cewa in ya taki matar shi ta yantu, ya yantu, ya mutu. Wastamar al-inhilal fi kulli hal. To wannan abun nan rantsuwa da in ya taki matan shi bawan nan ya tuko, to bawan ya mutu, saboda haka rantsuwan ta warware. Koko cewa in ya taki matar shi bawan nan ɗa ne ko, sai sayar da bawan, shi ke na rantsuwar ta warware. Ko ya ba da shi kyauta, ko ya sadaka da shi, yana nan. Wato tunda ba bawan, maganan ma ya ce wai ya zama ɗa babu ko, to kenan ya zo ya taki matar shi ba abin da zai same shi tunda babu bawan. Illa an ya'uda, sai dai me, sai dai in bawan zai dawo mishi ya zama bawan shi ko bi gairi irfin. Misali, bayan ya ba da bawan ko ya kyauta da shi ko ya wani abu, sai kuma ya je ya siyo bawan, ko a zo kuma a ce an ba shi bawan kyauta, ya dawo mishi ko? To bawan na dawo mishi ta wayannan hanyoyi, ba hanyar gado ba. To wannan rantsuwa, wannan ila'in nan ya dawo. In ya taki matan nan, bawan nan ya yantu. Shi ne ce illa bi ghairi ithin, ka ishtira'in, kamar ya siyo shi, wa qabuli hiba, ko a bashi kyauta ya karɓa, wa sadaka, da sadaka ko a fata'udul ila, saboda kai ila'i zai dawo in kanat mutlaqatan aw muwaqqata. Wa waqi ala alwaqt, zai tsaya akan nan akthar min 4 ashhur. Wa baqiya min alwaqt, abun da ya rage na lokaci ya kai wata 4. Wa mafhumu bi ghairi irthin, me ake nufi to an ce ba tare da hanyar gado ba? Annahu in ada lahu bi irthin, ya dawo mishi ta hanyar gado, fala ta'udu lahu ila, ba zai dawo mishi ba. Wa shubbiha fil auda, aka ba da misali maganan dawowa ka i'adati الزوجة المحلوف بطلاقها على ترك وطء أخرى زوجة أخرى بعد الطلاق. Wannan kadiyyar nan da ta wuce, mutum ne ya rantse cewa bawa shi ya saku in ya taki matar shi. Kun ga dan bai son bawan shi ya saku, ba zai taki matan nan ba. To nan za a ba shi wata 4 Kai cutar da matan, ya dawo ya taki matan nan kuma bawan nan ya saku. Amma in bawan nan wani abu ya sa ya kubce ma wannan miji, to tunda baya nan ba komai, sai ya in ya taki matar shi ba wani bawan da za a ce ya sake. Amma in bawan ya dawo mishi ta wata hanya ba ta gado ba, to ila'in zai dawo, sa ƙara buga mishi wata 4 a ce to in ka sake ka taki matan nan ko da bawan ka zai abin nan. To irin wannan ka i'adatu zawjatil mahluf bi talaqiha, mutum nake da mata biyu, zai zo ya gaya mana Zainab wa Amra, ɗaya mahluf bi talaqiha, ya ce in ya taki Zainab to Amra ta saku, in ya taki Zainab Amra ta saku. To kun ga in bai so Amra ta saku ba zai taki Zainab ba ko? To ai dole a duka mishi wata 4, bayan wata 4 a ce to in baka taki Zainab ba za a sake ta. To shine yake gaya mana nan, shine al-mahluf bi talaqiha, wanda aka rantsuwa cewa za a sake ta ala tarki wat'i zawjatin ukhra, akan zai bar takin wata mata ta daban. Yani ba'da at-talaq al-qasir ala al-ghaya, amma wani irin saki, saki wanda yake ya gaza akan gaya. Gayan saki shine saki uku, saki ɗaya, saki biyu duk bai kai gaya ba. Ai an thalath, wato saki da bai kai uku ba. Mithlu ma law raja'at lahu, ko cewa ta dawo da hu bi aqdin da ta dawo da zuwa gare shi bayan wani kulla aure da aka yi ba da yanqida iddatin raj'i. Ya sake mata wadda ke saki raj'i, in mudda ta ƙare za a zo a sake kulla wani aure. Aw raja'at lahu ba'da aqd jadid ba'da al-bainunati, koko kafin wato ya mayar da ita ta ƙare idda ta zama ba'ina, ya dawo da ita, amma bi ghairi thalath, wanda yake ba saki uku ba ne, dan uku ne sai ta sake aure. Fata'udul ila in kanat yaminuhu mutlaqatan aw muqayyada. Saboda haka nan in ta dawo gare shi da wani aure na daban bayan bai nuna, in dai bai kai uku ba, to wannan ila'in nan zai dawo bi zamanin baqiya minhu akthar min 14, da wani zamani wanda yake ya wuce wata 4. Fil mahluf bi talaqiha, ga wanda yake yayi rantsuwa da sakinta, ala tarki wati ghairiha, akan cewa zai bar takin waninta, bi an kana lahu zawjatan. To ga misalin nan, yana da mata guda biyu, Zainab wa Amra. Wa qala li Zainab, sai ya ce wa qala Zainab taliqun in wata'tu Amra. Ya rantsuwa cewa Zainab sakakka ce in ya taki Amra. To sai nan wa tallaqa ko Zainab talaqan ba'inan duna talaq, sai zo ya saki Zainab saki wanda yake ba'ini amma bai kai uku ba. Aw raj'iyyan, ko saki wanda yake yana iya dawo da ita, wa qadat iddatuha, ta ƙare iddata, wa hallat anhu, tunda ta ƙare iddat anhu, in hallat anhu al-ila, to wannan ila'i ya warware fi Amra, ga Amra, domin Zainab bata nan ya sake ta. Wa halalahu wat'uha, in ya sake dawo da ita to ya halatta sake ta. Wa in tazawwaja Zainab, ko in ya auri Zainab qabla zawjin aw ba'dahu, kafin ta auri wani miji ko bayan shi, adat alaihi ila, to wannan ila zai dawo da shi fi Amra, ga Amra, in kanat yaminuhu mutlaqatan aw muqayyada, in ya zama ya sake yaminin sakin shi ko ya kayyade shi da zamanin da wani lokaci, baqiya minhu akthar min 4 ashhur, wanda wata 4 ya rage gare shi. Wa mafhumul qasir, me yake nufi da at-talaq al-qasir? Me mafhumin shi? Anil gaya, wanda yake daga iyakan shi, annahu in tallaqa Zainab salasa, inda zai sake Zainab saki uku, aw ma yukmiluha, ko saki ɗaya biyu wanda zai cika uku, thumma tazawwajaha, Ba'da zawjin, sannan sake auren wannan Zainab bayan wani miji da ta aura, fala ta'udu alaihi ila, ila ba zai sake dawo mishi ba. Fi amra, akan amra. Wa hadha at-tafsil fil mahluf biha, to wannan tafsilin da aka bayar game da wanda aka yi rantsuwa biha da ita, la fi mahluf laha, ba wanda aka matsuwa don ita ba, ai alaiha kal amra, ka amra fi talaq fil misal, kacin wannan misali aka yi. Fal yamin munaqid fiha, saboda haka wannan rantsuwa ya kullu akan ta. Walau tallaka salatan, da ko ya sake ta saki uku, wata zawwajaha, ya sake aurenta ba'da zawjin, bayan wani miji, fata'udu alaihi ila, to ila nan za ta dawo mishi ma da nab Zainab fi ismatihi, matukan Zainab na cikin ismashi. Wato abin da yake nufi, gushewar ila'i in abin da aka ɗora aka allaka a kan shi ya gushe. In bawa ne, to ila'i ya warware. In mata ce kuma aka cin an take ta sannan aka sake ta, shi ma ya gushe. To in bawan ne ya dawo fa, ila'in ya dawo. In matan nan da aka sake ta ma ta dawo fa, shi ma ila'i ya dawo. Amma wurin macen in sakin saki uku ne gaba ɗaya, to bai dawo ba ila'i.
Na'am.
Shi ma wancan in dawowan bawan dawowa ne ta hanyar ya gaje shi, domin dole ne ya gaje shi, shi ma ila'i bai dawo ba. Wannan yana ba mu misali ne yadda shi ila'i yake warwarewa da bai warware. Ya kawo misalai guda biyu, amma fiƙihun yana da zurfi ko?
Na'am. Na'am. Karan kallon.
Eh.
Wajen bawan ne, wajen dawowan bawan.
Eh.
Ina ɗan buƙatar ƙarin bayani.
Mutum ne ya ce ma matar shi in ya take ta, dama yana da wani bawa, in ya take ta to bawan shi wane ya saku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya yantu.
Ya yanzu. Na'am.
Ya yantu.
Na'am.
Bawa ya yantu ya take ta.
Na'am.
Yana takin ta bawa ya yantu. To ai kaga wannan dan bai so ya yanta bawan shi zai take ta? In bai take ta ba kuma kaman ya rantse ne ba zai take ta ba a shari'a. Kamar ya rantse ne ba zai take ta ba.
Na'am.
Tunda takin ta zai kawo mishi hasaran bawa.
Na'am. Na'am.
Daidai yake da ya ce wallahi ba zan take ki ba.
Na'am. Na'am.
To wanda ya yi rantsuwa ba zai taki matar shi ba, mai shari'a ta ce? Eh? Mai shari'a ta ce?
Wata wata.
A bashi wata 4 jinkiri ko?
Na'am.
Bayan wata 4 me zai yi?
Zai dawo da ita.
A'a, ko ya dawo da ita
Ko ya sake ta.
ko ya sake ta, ko alƙali ya sake ta ko?
Na'am. Eh.
To wanda ya ce wa matar shi in ya take ta bawon shi ya saku, wannan ila'i ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka za a bashi wata 4 ya take ta.
Na'am.
In ya take ta bawon nan zai saku. To amma me?
Zai
Bayan ya yi wannan ila'in, ya yi rantsuwan nan, sai shi bawan ya salwanta.
To.
Me ya salwantar da shi? Shi da kanshi ya sayar da shi, ko ya bayar da shi kyauta, ko ya sadaka da shi, ko koma ya mutu kawai, ko ya ɓace, eh?
Okay. Na'am. Ko ya ɓace. Ko ya ɓace. Ko ya ɓace.
A'a, to an ya ɓace har yanzu yana nashi.
Na'am.
Nan milkin shi ne ya kuce mishi.
Na'am.
In ya ɓace bawan shi ne, ko da Lagos ya je bawan shi ne. Amma in milkin bawan ya kubce mishi ya salwanta,
Mutuwa.
to shin in ya taki matan nan bawan ya saku?
Bai saku ba.
Eh?
Ba
Me yasa bai saku ba?
saboda ba shi.
Saboda ba shi. To kaga kenan wannan rantsuwa da yi na ila'in nan ta gushe.
Na'am.
Tunda ba bawan da aka ya sa ila'in babu shi.
Na'am.
To haka ma mace, in mutum na da mata biyu ya ce in ya taki wancan, wancan ta saku. Sai wannan da ya ce in ya take ta ita kanta ma shi ya sake ta. To akwai maganar ila'i yanzu? Ba maganar ila'i. To amma in ya dawo da ita fa, Ila'i ya me?
Ya dawo.
Amma inda saki uku ne ta aure wani miji abin nan, to wannan babu ila'i. Shi ma ɗin nan bawan nan da ya ce ya sake, ya yanta, sai da ya sayar da shi kuma sai nan gaba bayan ya mallakan bawan ya kubce mishi, sai nan gaba ya ce a yana bukatan bawan nan, sai ya sayo shi. Kuma ya riga da ya rantsuwa ko cewa in ya taki matar shi ya saku ko, sai ya sayo shi, to ila'i ya dawo.
Na'am. Ya
A eh?
Ya dawo.
Ila'i ya dawo, dole ya tilasta shi sai ya taki matan shi bayan wata 4.
Na'am.
Amma inda bawan nan ashe da ya kyauta da shi ya ba wani mutumin da yake iya gado wurin shi ne, bayan ya ba mutumin ila'i ya warware, sai wannan mutumin ya mutu kuma shi yana cikin masu gado, sai aka kuma ba shi wannan bawa akan gado.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ila'i bai dawo ba. In ya taki matar shi wannan bawan bai saku ba.
Na'am. Na'am. Mun gane. Allah ya saka da alkhairi.
Abin da za ku gane, bayan Allah nan bai wallahi muna ana shiga haƙƙinsu. Sai da suka tsaya suka yi tunanin furu'i, shine istikhraj mustanbatu. Sai da suka tsaya suka yi fitar da hukunce-hukunce abubuwa ƙanana. Wannan abun nan da muka yi shine ake kira fiqihu.
Na'am.
Shine fiqihu. Qur'ani kawai me ya ce? Lillazina yuluna min nisa'ihim ko tarabbasu. So nassin Qur'ani ɗin nan ba fiqihu ba ne. Don shi Qur'ani ya ce a fita a yi me? Ashe ayoyin shi kenan kuma suna buƙatan fahimta. Ayoyin Qur'ani na buƙatan me? Maganan manzo Allah alaihi salatu wassalam suna buƙatan su ma a me? A fahimce su. So da yau ka ce qala Allah ba fiqihu ba ne. Da yau ka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba fiqihu ba ne. Fiqihu shine fitar da hukunci daga maganar Allah, fitar da hukunci daga kuma me? Maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Qur'ani ya ce a je a yi. To an riga an yi, ba kallafa maka ba, an riga an yi. Abin da yake kawai mu fahimta mu bi ko? To yau wani yaro bayan malaman nan sun yi wannan aiki sai ya zo ya ce a'a, mun samu wani hadisi. Kusa hadisin ba fikihu ba ne ko? Yana ba da raddi akan maganan fuqaha. Wannan kuskure ne. Domin shin ya fahimci hadisin hatta ya iya fitar da fikihun hadisin hatta ya ba wanda suka fahimci hadisin raddi? To rigima da malaman zamani suke yi gaba ɗaya ne ƙatibatan, sai wanda Allah ya tsira, sai masu karanta fikihu. Allah ya ba mu fahimta. Akwai ina ne mun tsaya nan ko?
Allah shiga ta malam.
Mm.
Ina da tambaya.
Eh.
Ana tun da ba cikin wannan abin nan karatun ba.
Eh.
Ana an karantar da mu ta'arifin hadisi sahihi
Eh.
da kuma darajar shi.
Eh.
Haka kuma hasanun shi ma da darajar shi.
Eh.
Haka da'ifi da darajar shi.
Haka.
To sai gashi kuma a karatunmu na Muwaɗɗa mun yi karatu ga hadisi sahihi amma kuma ya zo da'ifi
Da ifi a sanadi ko da ifi a me?
a sanad. Wannan hadisin da muka karanta na cikin Muwaɗɗa wanda yake a Sa'id bin Musayyib ya ce sunna din na ita ta ƙarfafa shi.
A'a, ba wai hadisi ne da ifi ba. Malik ya ruwaito hadisin ba muttasili ba, mursal. To a cikin ulama'ul hadith akwai wanda suka ruwaito shi marfu'an.
Eh,
Amma wanda suka ruwaito shi marfu'an sanadinsu da ifi ne.
sanadin su da'if.
Eh, to shi Sa'id ibn Musayyib ya ce to amma tunda sunna ta tabbatar da shi, Ko da yake da ifi ne, wato an ƙarfafa shi a yi aiki da shi.
Eh, na dama abin da nake so in gane kenan, shi marfu'i kenan yana iya zama da ifi.
Eh. Eh. A'a, marfu' abin da kawai ake nufi hadisin marfu' shine hadisin da aka jingina shi zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam, kuma sanadin ya haɗu, ya ingantu. To wannan sanadin zai iya zama da ifi, zai iya zama hasan, zai iya zama sahihi, zai iya zama mutawatir. Shi marfu' ma'ana maganan manzo ce, akwai sanadi zuwa manzo, amma shin sahihi ne, hasan ne ko da ifi ne, wannan kuma daban. Don in an ci hadisin marfu' ba ana nufin sahihi ba, ana nufi an ɗauko shi ne daga manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Assalamu alaikum.
Eh.
Akramakallah.
Eh.
Kamar yadda aka yi bayani cewa idan ya mata saki uku aka ce ila'in ya faɗi.
Eh.
Amma sai mata saki ɗaya ko biyu amma bai dawo da ita ba sai da ta gama idda, bayan ta gama
Saurara.
Da wani aure.
idda kuma wani ya aure ta, shi wancan wanda ya aure ta ya sake ta, sannan shi kuma ya zo ya ƙara aurenta, ila'in yana nan?
Mm. Mm. Yana nan, ila yana nan. Eh. Kamar yadda igiyar aure take nan, in ɗaya ce ɗaya, in biyu biyu. Eh.
Ina so in sani ko ila'i yana shiga bakance?
Bakance kamar yaya?
Mutum ya bakance cewa ba zai taki matar shi ba har zuwa shekara guda da niyyar cewa shi ya yi alwashi.
Ya nazari. Mutum ya rantse da Allah ba zai taki matan shi ba sai me?
Shekara ɗaya, eh.
Sai bayan shekara ɗaya. Shekara ɗayan nan ya wuce wata 4? To ila'i ne. Eh. Rantsuwan nan, yamin ɗin nan shine tunda ya wuce wata 4 ya zama muli. In bayan wata 4, sai alkali ya ce to ko dai ka mayar da ita ka take ta, ko a sake ta, ko ka sake ta ko a sake maka. Wa alaikum salam.
In haɗa.
Eh.
Sai ya laƙana shikan ɗaya, ya laƙana shikan ɗayar a kan in ya taki ɗaya.
Ya me? Ɗaya. Mm.
To shikan ɗaya ta saku. To sai saboda damar da aka ce an take ta saku, inda ta sa wani abu da ya ɗan gusar da hankalinsa har ya take ta don a saki wancan. Shikan ya tabbata ko bai
Ya tabbata. In ɗaya ne raji'i, in biyu ne raji'i, in uku ne kuma me? Bayi ne.
tunda ba a cikin hayyacinsa.
A'a, ai.
Mutum ne yana da mata biyu, sai ya rantsa cewa in ya taki guda ɗayan ta saku.
Eh. In ya me?
In ya taki ɗayan ta saku.
Eh.
Sai bai kai ga sai abin da sai ya saki wanda ya ce in ya taki ɗayan ta saku, ma'ana bai kai bai taki wancan ba wanda ya ƙayyade cewa in ya taka ta saku, sai ya saki wancan. Sai kuma bayan wani lokaci sai ya dawo da ita. To in ya taki wancan ɗin ya tabbata.
Wato ba nan muna da Zainab da Amra. Zainab da Amra ya ce in ya taki Zainab, Amra ta saku. Ko? To sai me?
Sai bai taki Zainab ɗin ba sai ya saki Amra. Wani abu wani dalili ya haɗa su.
In ya saki Amra, tunda ba ta nan, in ya taki Zainab, dama ila'i ya gushe.
Sai ya dawo da
In ya dawo da ita, in ya dawo da ita, in dai ba ta saki uku ba ne ta sake wani aure sabo, to wannan kuma wannan sharadi, wannan ila'i yana nan. Shine.
Kalamukallah za haka.
To alhamdulillah.
Wallahi bacci.
To alhamdulillah, abin da malam ya karantar da mu Allah ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
Akwai marasa lafiya musamman Sheikh Abdulhadi Rabi Daura, muna fata Allah ba shi lafiya. Sauran marasa lafiya ma Allah ba su lafiya.
Amin, amin. Amin, amin.
Wannan makaranta ta mu Allah ƙara mata albarka.
Amin, amin. Kai kawo ruwan nan.
Malam Allah ƙara mai lafiya. Kakanmu a Sheikh Abdul Allah ta'ala ya gafarta masa.
Kawo ruwan nan. Kawo ruwa.
Allah ta'ala ke albarka cikin mu gaba ɗaya.
Sha biyu.
Allahumma faqihna fi din wa alimna ta'wil al-Qur'an.
Kuna ruwan ruwa ne?
Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh.
Ku je ku sai wani mana.
اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين.
Ku je ku sai wani mana.
اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن هجر الهاقدين ومن شر الحاسدين.
Kamata ma ya ba mu.
اللهم احفظنا من شر الجن والإنس يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم ارزقنا حلاوة الفقه يا رب العالمين.
أنت ولي ذلك والقادر عليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.